Talaka zai sake sayar da ƙuri'arsa ko kuwa lokaci yayi da kowa zai farka a zaɓen 2027? Yanzu dai ana ta raɗe raɗin cewa wasu 'yan siyasa sun fara tanadin maƙudan kuɗaɗe da kayan abinci domin zaɓen 2027. Kuɗin kamfen, kuɗin siyasa, kuɗin neman ƙuri'a, turƙa shi. Shin idan an ba talaka kuɗi yau, wa zai sha wahala gobe? A duk lokacin da zaɓe ya zo a Najeriya, ana yawan ganin rabon kuɗi, tallafi, kayan abinci, atamfa, taliya, alƙawarruka masu yawa. Amma bayan zaɓe fa, talaka zai koma neman abinci, neman aiki, fama da tsadar rayuwa, yayin da masu mulki ke ci gaba da rayuwarsu cikin walwala. Ya kamata kowane talaka ya san ƙuri'arsa ba ƙaramin abu bace, domin kuwa ita ce muryarsa, ita ce ƙarfinsa, ita ce makomar 'ya'yansa a gobe. Idan aka sayi ƙuri'a da kuɗi kaɗan, to tabbas ana iya sayar da makomar shekara da yawa na rayuwarka. Saboda shugabanci mai kyau baya fitowa daga ciniki, yana fitowa ne daga tunani da kishin ƙasa. Amma fa ba laifi bane ɗan siyasa ya yi kamfen ko ya taimaki jama'a. Don haka al'umma su tambayi kansu, shin abin da ake bayarwa na ɗan lokaci zai magance wahalar rayuwa ne ta shekara da shekaru, ko kuwa bayan zaɓe za a sake komawa kuka da ƙorafi kamar yadda aka saba? 2027 fa na nan tafe. 'Yan siyasa za su yi alƙawarruka, za su yi kamfen, za su nemi goyon bayan jama'a. To amma tambayar ita ce, shin talakan Najeriya zai sake zaɓe saboda kuɗi ko wani abin, ko kuwa wannan karan zai tsaya ya kare makomarsa ta gobe? Ku rubuta mana ra'ayoyinku a comment section. Kada ku manta, kuna tare da tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni har kullum Rahama Kabir Ibrahim. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai. Mun gode.
Asra.